Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sirrin Mijina, kashi na biyu. Anya Hisham zaka iya da ita kuwa? Anti Kwasai banda surutu me ta iya a rayuwa? Yarinya san ba nutsuwa, kuma shekaru 16 bata daina ba, sai yaushe za ta daina to? Kar ka ga kamar bana son ka da kanwata, dan dai ka san ba zan ki kanwata da alkhairi ba. Kurum dai ina ji maka halinta, na san ka da rashin son surutu da mai yin shi, ko da a cikin abokai bare kuma matarka. Shafa kan shi ya ce, kowa cewa kurin yake tana da surutu. Ban ji wanda ya faɗi mugun halinta ba, kamar gulma, munafurci, ƙarya, tsegumi da sauransu. Tunda haka ne ku bani da kayana please. Ni dai kurin ka haɗa da ita yanzu. Miƙewa Jalal ya ce, shine wato ka daddake ka zan kaɗo yarinya ƙarama. Dama mana ka ce baka son tsoffin mata sai yara. Murmushi kurmi bai ce masa komai ba. Ko da ya je har lokacin Kwasai kuka take, ya kalle ta. Ke lafiya, kukan me yake? Bayan Aunty Angel ce kurum saboda na mata oyo ta sharara min mari mai zafi sai da na ga taurari. Wai har tana ce min bani da hankali, banza so kuwa kurum. Saboda an ga mumi ba ta nan. Murmushi yayi, Angel a rage zafin rai, kin san fa halin Kwasai. Ke kuma Kwasai a san an girma. Yanzu dai share hawayen ki, shafa hoda da kwalli. Ki zo mu je, wani aboki na ke son ganin ki. Manta da su. Bata kawo wai irin saurayi haka ba ko wani abin, ta miƙe haɗe da cewa, me zan saka wa kwalli da foda? Ni da mummy tace da kwalli na Allah ya halicce na ido, kuma da foda na a fuska. Ai ni san bana shafa shafa irin na Aunty Angel. Fuska kaman kwalta a da shi fari cikin minti 5. Kowa dariya yayi har Angel din sun san haushin da ta bata ne. Kasancewar duka gidan babu baki, kamar yadda babu fari ko ɗaya, dukan su wankan tarwaɗa ne. Shi dai hannunta ya ja sai da suka fita waje ya kalle ta ya ce, Kwasai, na san baki taɓa tsayawa da saurayi ba, na kuma san baki da saurayi ko ɗaya. Kar ki je inda zan kai ki zuba min hauka. Abokina ne yake son ki kuma ya ce aure ki zai yi. Dan Allah ki nutsi ki kame kanki, kin ji? Kallon shi ta yi kurin, yau an ci sa'a ba ta yi magana ba, shi ya zaton shi ma ta ɗauki wa'azin shi ne. Haka suka ƙarasa ɗakin da sallama suka shiga, yayin da ya ɗauki wayar shi ya fice ya ce na zuwa. Ina wuni, shine abin da ta ce da shi daga tsayin da take. Kallon ta yi sosai, lafiya lau, ki zauna mana. Kallon kujerar da ke ɗayan ɓarin ta yi ta zauna, bata ce komai ba. Gyara murya ya ce, Zuhura, baki gane ni ba wai? Taɓe baki ta ce, oho, ni kam ina na san ka da zan gane ka. Murmushi yayi, baki gane ni ba da muka haɗa clinic ɗinku a school, kun kawo ƙauku tana ciwon ciki? Washe baki ta ce, ah, na gane ka yanzu. Kai ne wannan mai tsawon idan za a yi allura. Na kuwa gane ka, ya bayan rabu. Shafa gemun shi a ran shi ce za ta fara. Ai yanzu kana kallo aka ji zalina amma baka shiga man ba, dan kaga momi ba ta nan ko? Ki yi haƙuri Zuhura, kina sanin me yake, ke ba yarinya bace. Bai dace ki faɗa wa mai juna biyu a haka ba. Yanzu da kun faɗi fa me zaki ce? Sai mu karkaɗe jikin mu miƙe, haka Allah ya kaddara. Kuma tunda ba mu faɗin ba me yana cin zalina? Ta faɗa tana kallon shi ido cikin ido. Murmushin da yayi, yanzu ba wannan ba, ki yi haƙuri ki ƙyale su. So nake ki nutsi mu yi magana mai muhimmanci da ke. Kallon shi dai bata ce komai bai ci gaba. Sunana Dr. Hisham, kuma ni abokin yayanki ne Jalal. Tun ranar da na ganki a makarantar ku na jikin kwanta min a rai, kuma nake so in aure ki, ba wai wasa na zo yi ba. Idan kin ga ban miki ba, ma'ana ba kya so na, kake ji kunya ki gaya min kurin. Ta jima shiru kafin ta ce, Mummy ta ce ba kyau mutum ya ce baya son mutum, bare ma wanda ya ce yana son ka. Ni ina son ka mana, kuma zan aure ka. Amma banda allura please, bana so. Shi yasa yake son yarinya akwai wauta, kuma wautar tana birge shi. To na gode sosai. Yanzu ina sauri ne, daga wurin aiki nake, zan wuce gida. Kina da wayan da zamu na gaisawa da ke? Bani da waya, an ce sai mun yi kandi. To ba damuwa, zan kira Jalal ya bani ke mi magana. Murmushi ta ce, to na gode sosai, Allah ya tsare hanya. A haka ta baro cikin ɗakin Jalal sai kallon ta yake yi, banda surutu babu abin da ke cinta. Maimakon ta yi gida da gudunta ta ruga gidan su Fi, a can ta gama zayyane mata yadda suke da shi ba ƙari ba ragi ko ɗaya. Fatan alkhairi Fi ta yi mata sannan ta dawo gida. A gidan ma kowa sai ta gaya masa yadda suke da Dr. Hisham. Masu gwasalewa na yi, masu taya ta murna na yi. Aunty Angel ta yi kiran ta gefe daban ta ce da ita, Anti Kwasai, dan Allah dama magana zan miki, ki rage yawan surutun nan. Kin ga yanzu kin fara samun samari. Wannan har kin ce ya ce zai aure ki. Zai ji daɗi ne komai kuka yi sai kin faɗa? Kin ga ke kina girma san ba kya wayo. Dan Allah ki rufa mana asiri ki riƙe sirrinki. Ki daina fallasarwa musamman ga ƙawaye. Ke auren ki komai abin surutu ne. To ki nutsi ki san me yake, kin ji kanwata? To ta ce kaman gaske ta tashi ta wuce sallar magariba. A ranta ta ce, ku da kuke hira ba a ce kuna surutu ba sai ni baiwa Allah. Zanira ke gaya wa mamansa zancen Dr. Hisham akan Anti Kwasai. Mama, sai fa kin yi wa dakta magana saboda shi sam ya kasa fahimtar wace ce Kwasai. Saboda tsabagen surutunta da kuma wayan tsiya yasa ake kiranta Anti Kwasai. Kake ɗauka wai sharrin mutane ne, ba ko ɗaya. Wallahi kurin da tun tana karama ko a gidansa haka ake ce mata saboda uban surutu. Kallanta mama ta yi ta ce, ki yanzu dan Allah Zanira ba kya ma jin kunyar zagin Zuhura? Ina kanwa Jalal kike nufi. Yarinyar nan banda surutu ban jikin ce tana da bin maza ba, ko tana da ƙarya, ko kuma a can school ɗin da yake vice principal kin taɓa jin an zo an tuƙa ta akan ta yi gulma wani. Ki sani a irin haka haƙi ke dawo muku. Gashi nan kina zaune gida shekaru 29 ba mijin aure. Kin kasa gane cewa irin haka ce take koran miki mazan. Ire-iren ku wanda ba sa shaida alkhairi. Akan surutu kawai sai a fasa auren mutum. Har Halitta ce ta Allah, haka Allah ya yi ta, kuma ba zan hana shi aurenta ba dan kawai tana da surutu. Shiru ta kame bakinta, saboda ba wai da wata manufa ta yi magana ba. Ta ga yadda kowa ke zancen mugun surutunta ne. Komai aka yi a gidansa yana makaranta sai kowa ya ji. Sai dai kuwa idan an yi shi ne ba tare da saninta ba. Ba ta da rufin asiri ko kaɗan. Tana jiwa yayin nata illar tonon asiri, kan wata rana ya dawo musu dukkansu. Ta kula mama bata fahimce ta ba, gara ta yi shiru abinta ta masa fatan alkhairi. Washe gari ko da suka je school, Zuhura sai da ta gaya kowa ta yi sabon saurayi ajin farko. Ko da aka tashi break ta soma jin zazzaɓi, kasancewa ta mai yawan samun zazzaɓi lokaci zuwa lokaci. Ta sani kuma ba wai sauka zai mata da wuri ba. Takan yi sati idan ya kama ta, gashi san ba ta son allura. Dauriya ta ci gaba da yi saboda ta san halin nurse ɗin da ke kula da marasa lafiya a school ɗin. Tsab zai ce zai gantsara mata allura, ita kuwa abin da ba za ta taɓa yadda da shi ba kenan. A mata allura ciwo kan ciwo, a hallaka ta a banza a wofi. Saratu Zubairu ce ta ga yanayinta ta ce, "Zuhura, ina bakin? Na ji ki shiru tun ɗazu, gashi ban ji kina challenging ɗin malamin maths ba yau har ya fita." Dago idon ta tana kallon Saratu, har sun yi ja saboda azabar ciwon da kanta yake mata. Ta ce da kyar, "Zazzaɓi ne ya taso min kamar daga sama, kuma kin san dai ba zan je a min allura ba. Dan Allah kar ma ki gaya wani tunda an kusa tashi, idan na je gida zan sha magani." "Amma dai ba wai kina nufin ko magani ba za ki je ki karɓa ba. Yanzu fa 11 ta wuce, mu da gida kuma sai 4. Ina za ki iya zama da zazzaɓi haka? Kalli idonki." Shiru tai tana kallon Saratu, ba ta ma so tana yawan magana yau, saboda kanta sara mata yake sosai. Ganin ba za ta tashi bai sanya Saratu Zubairu zuwa ta gaya wa nurse ɗin. Har class ɗin ya zo ya duba ta, sannan ya ce su riƙo masa ita. "Dan Allah sa kar ka ce za ka min allura, wallahi zan iya macewa ma gaba ɗaya. Ba na son allura, dan Allah ka min rai." Bai kula ta ba dan shi yayi gaba. Sai turjiya take masa, gashi ba ƙarfi a jikinta, hajiri take gani. Dama sam Zuhura bata iya zazzaɓi ba, Hassan batu take yi. A can clinic ɗin ko da suka je, Dr. Hisham ya zo duba magunguna. Ita saboda azaba ma bata gane shi ba, shine ya saurin gane ta kai tsaye tun daga muryar ta ma. Miƙewa ya tamka wanda aka tsikara, ya ce yana kallon nurse ɗin da ya shigo kafin su. "Ya dai, me ya samu Zuhura?" "Yarinyar nan sa baka ji yadda take bani haushi ba wallahi. Ban taɓa ganin mutum mai surutu da kafiyar tsiya ba irin ta. Zazzaɓi take yi shine tamkar lafiyar ta a jikin wani yake, ta ki zuwa a duba ta. Kuma na je na duba, dole sai an yi mata allura. Jikinta kamar gaushin wuta, amma san wai ba za ta zo a mata ba. Shine kaga jini na ɗibanta amma tana turjewa saboda tsabagen iya shege da rena mutane. Wannan zuƙeƙiyar za ta ce tana tsoron allura?" Kallon shi Hisham yake cike da takaici, ko shi ya kula da hakan. Yana so ya raina wa kanshi hankali. Banda haka yaya zai ma kalle shi ce na jin haushin Zuhura? Kai haka ake treating patient ne? Ko dan ka gan student? Ka san me take ji zaka zauna kana surfafa mata masifa? Da Allah ni matsa zan duba ta da kaina. Janye mishi yana mamakin shi a yau. Ya san sosai Hisham yake da zafi. To me ya hau kanshi haka? A saman gadon aka kwantar da ita, ya zo ya tsaya, sai a sannan ta gane shi. Abin awon temperature ya ɗauko, ya auna ya ga tana kusan 39.5. Ga pulse ɗinta ma is not stable. Cikin tausayi ya ce da ita, "Me yake ji ne yanzu, Zuhura?" Cikin ƙarfin hali ta ce, "Ba na jin komai, na ji sauƙi, ba sai an min allura ba." Murmushi ya ce cikin sigar rarrashi, "Zuhura, ba ki da lafiya, akan ai miki allura kin fi so ki zauna da ciwo ne?" Bata ce masa komai ba sai hawaye. Gashi lokaci ɗaya ta ji tana tsananin jin kunyar shi. Har ya ɗauko allura ya zo bata yi magana ba. Kallon ta ya ce, "To ki gyara mana." Kunya take ji, gashi har ga Allah tsoron allurar take yi. Idan ta ya riga da ya gama kawo ruwa. "Ka baiwa wancan ya min ni kam." Bai musu bai mika masa shi yayi waje. Yana jiyo darin sai yana shan dariya da kyar aka yi alluran. Shi a rayuwa duk abin da Zuhura za ta yi burge shi take yi. Da kan shi ya dire ta a gida sannan ya juya office. A gurguje, cikin shekaru ukun da aka sha, na gwagwarmayar soyayya ce mai asalin tsafta ake gudanarwa tsakanin Dr. Hisham da Zuhura. Babu abu ko ɗaya da ya rage a halayyar Zuhura, sai dai zaka fahimci ta ƙara shekaru saboda ta rage yawan uban surutun nan mara kan gado. Sai dai fa duk abin da aka yi ba za ta rasa abokin sirri da shi ba akan maganar, musamman ƙawar tafi, komai na rayuwarta sai ta gaya wa Fishi, sai dai abin da ta manta. Da Allah ya sanya Fi tana da tsananin nutsuwa da sanin ya kamata, ba don haka ba da an samu matsala. Yanzu haka suna zuwa Jami'a Usman Dan Fodiyo da ke nan jihar Sokoto, inda Fi ke karantar medicine, yayin da Zuhura ko take fannin mass communication, inda ta fi ƙwarewa a kai. Lokacin bikinsu da Dr. Hisham ya matsu saura watanni 6 kacal, inda a daidai wannan lokacin ne mahaifiyar Fi take fama da matsananciyar rashin lafiya, hawan jini da siga. Gashi ƴan uwansu ba sa kulawa da su, dangin mahaifinsu ko sai godiya Allah. Yasu Des ma baya gari, ya je inda yin wani course, da yake shi ma likita ne yanzu. Wannan ya sanya ga baki ɗaya gidan su Zuhura ake kula da Fi da ƙaninta. Rana ɗaya Allah ya amshi ran mahaifiyar Fi, sun yi kuka rashin ta ba ko kaɗan ba. Haka Yasu Des ma ya dawo da baƙin ciki a zuciyarsa, yana tunanin ina Fi da su Des za su zauna. Dangin mahaifinsu kowa aka wa magana sai ya so makaucewa. Wannan ya sanya mahaifinsu Zuhura ya ce ya je ya gani. Suka koma gidan shi da zama kacokan, ya zama da gidansa ya zama kango babu kowa a ciki. Wannan zaman na Fi a gidansu Zuhura shine ya ƙara taka rawar gani sosai wurin ƙara damƙewarsu da zamantowarsu aminan juna. Sun aminta da juna, babu abin da wata ke ɓoye wa ‘yar uwarta. A kwana tashi lokacin bikin Dr. Hisham da Zuhura yayi. Haka aka sha biki na gani na faɗa a lokacin suna aji uku a jami'a. Sun girma sun zama ‘yan mata masu aji, kowaccensu tana da mota. Duk da auren da Zuhura ta yi bai rage musu komai ba a zamansa na shakuwa da juna, sai ma wata sabuwar shakuwa da rashin juna a kusa da suka yi.
Bayan kwana 5 da tare amarya a gidanta. Ki yanzu dan Allah Fi, sai yanzu kike zuwan mun? Kin san labarin ko da nake son na baki shine kika je kika nani kewa mummy. Murmushi Fi ta ce, ki haƙuri yar uwa, jikin ne da garin. Na gaji sosai wallahi, dan ma ana hutu a school. Fi ƙawata, Allah ya baki miji ki aure. Sex yayi a rayuwa. Kin ji daɗi? Wai. Biki mata baki Fi tai. Ban tambaye ki ba shegiya, ba kyau fa. Harara ta wurga mata. Wallahi Fi, daɗi ba zai bani na kasa gaya miki ba. Kuma aike ce, bari ki ji. Na farkon da zafi, amma daga baya bana jin zafi, sai ma wani daɗi sosai. Musamman kafin a fara idan yana min wasa. Kai Fi, dakta yayi a rayuwa. Kin ga jiya har wani abu min da harshe a harkwata, su ma ne kurum ban yi ba, na yi mai sambatu, sai ma daga baya na ji kunyar kaina. Hararar tafi tai. Ina dai baki taɓa gaya wa sauran ƙawayen wannan maganar ba. Babu kyau fallasa sirrin shimfiɗan miji, Zuhura. Ana ganin ki da wayo, ni dai bana son ji wallahi. Ɗaka mata duka ta yi a cinya. Gwara ki tsaya ki saurari darasi. Ni ki ma ji me nake son in tambaye ki. Duk da cewa in sha masa duk, ni kuma gashi ban iya ba. Tunda ban taɓa yi ba kuma kin ga kunya nake ji sosai. Ai ko da ya ce in sha masa nipples, da kyar na sha, sai kin ji surutun da yake zuba min. Dafe kai Fi ta ce, dan Allah Zuhura ki daina faɗa. Baki iya baki da ke ganta sai ni kike tambaya? Ya koya miki mana, haka na ji ai maza su suke koyar da matayensu da kansu. Tsaki ta ja, ni kin ga na gano baki da mutunci. Ni ina so mu haɗin baki labari sai gudu na yake, sai ka ce ina baki labarin ranar mutuwarki. Ki sani wallahi aure daɗi ne da shi. Tunda na zo gidan na rabon da na yi wa kaina wanka har tsarki yake min. Ya dinga bani kunya. Kai ƙawata, zan soki da aure saboda wallahi akwai daɗi. Iya kiss aka baki da shi an tallafe ki. Murmushi Fi ta yi. Zuhura, ni yanzu yanda nake da munin nan, so ɗaya tak wani ya taɓa cewa yana sona. Yaushe kike ganin zan yi aure? Murmushi ta yi. Ni san bana ganin munin ki ƙawata. Kurin da kice ke baka ce kuma baki da hanci ko kaɗan. Amma kuma ga bakin ki ɗan tsurut, ga kuma manyan idanu. Bakin da ne miki yawa kuma ba zai hana ki aure ba wallahi. Munana nawa wanda idan kika gansu ke Indiya ce suka yi auren su. Baya ga haka ma ga ki da dirin ki na asalin ma, me abin dubawa? Ni ba gani da kyawun ba amma ba gaba ba baya. Ba gashi kamar jela akuya su mattawa, ni in ce me to. Kuma gashi na yi miji mai matuƙar so na kuwa. Taɓe baki dai. Zuhura, diri ai ba shi ba ne komai, kyawun ma abin so ne. Kalle na fa, na dai gode Allah kam da ya bani dirin. Kuma bakin ma ina son abuna. Hancin ne dai sai ko rashin miji abin na damuna. Murmushi Zuhura tai. Ki dai gode wa Allah, kuma ni dai Allah ya baki miji na gari shine fata na. Haka suka wuni suna hira sai yamma ta koma gida. Wannan hirar ba ƙaramin daga hankalin Fi ta yi ba, har ga Allah take son ta ji wannan daɗin da Zuhura take zuzutawa akai. Ta san Zuhura san ba ta da ƙarya, sai dai yawan surutun da har wani bai dace ba. Haka ta kwana tana juyi tana ayyana samun miji mai haiba da sura irin ta mijin Zuhura. Ba za ta manta wata ƙawarsa da ta ce ta auri miji mai ƙaramin sandan girma ba. Haka suka rabu, a cewa ƙawar baya gamsar da ita. Kwanaki suka wuce, satuka suka kwaranya, watanni suka gudana. Shekaru suka kwaranya har shekaru 2 da auren su Zuhura. Yau ma dai daga makarantar Fi gidan Zuhura ta wuce. Ta kasance mai yawan sauraron labaran kwanciya auren Zuhura da mijinta, wanda daga zarar sun haɗu hirar kenan ta banza. Tun Fi ba ta so har ya kasance tana samun nishaɗi da hirar. Yanzu haka ta sami mai son da Barista Muktar, har an tsaye da magana aure, wanda ya sanya kullum cikin zumuɗin zuwa ɗaukar lakca take. Ke ƙawata, amarya mai batun hankali, ki saki jiki ki ware ƙafafu. Wallahi Allah yawa dakta bai wasan da girma, idan ya saka min ita har maƙoshi nake jinta. Yana taɓa wani abu a can cikin jikina mai gigita ni. Yusra ta ce idan har namiji ba shi da tsawon sandan girma sai ki ga ana sha'ani ba kya gane komai, saboda ba zai taɓa miki ainihin inda ake so ya taɓo ba. Allah ya sa dai Dr. Muktar shi ma ya dinga dangwalo miki wannan abin mai daɗi idan kun yi aure. Murginawa Fite ta fuskance ta. Ki yanzu shikenan idan yana da gajeriyar sandar girma ni ba zan ji wannan daɗin da yake faɗa ba? Ban sani ba kam, amma haka za ta faru. Tunda mu shine abin da yake jiyar da mu daɗi saɓanin su da suke buƙatar matsatsiyar mace mai ni'ima. Jinjina kanta ta suka cigaba da hirarrakin su na yau da kullum. Wani ne Barista Muktar? Barista Muktar abokin Dr. Hisham ne na kud da kud tun suna yara suke tare. Komai tare suke da shi, jami'a ce ta raba su, inda kowa ya bi hanyar shi. Dr. Hisham ya je India, shi kuma a Nijar ya yi karatun shi. Abokai ne na sosai a ido, amma Muktar tun tasowarsu suna yara, yake tsananin jin takaici da hassadar Hisham. Shi ɗan talakawa ne, yayin da Hisham yake ɗan masu kuɗi gaba da baya. Tun tasowarsu Hisham ya san yadda yake da abokin nashi. Sai dai shi san bai kawo ran shi cewa har girmansa akwai wannan hasadar tashi a zuciyar abokin shi ba. Abin da kurmi yake gani wancan ƙuruciya ne, yanzu ko sun girma wannan layin. Musamman da abubuwa suka yi musu yawa. Ga su a cikin Sokoto amma sai su yi sati ɗaya ba su ga juna ba. Haɗuwa ce mai tsafta ya rufi a cikin gidan Hisham lokacin ta kawo Zuhura ziyara. Da kan shi Hisham magana Fi, babu yanda Hisham ya iya da shi, dole ya gabatar da shi a wurinta. A wannan lokacin Fi babu abin da take so sama da aure. San bata ji tana son Muktar ba, duk da kasancewarsa kyakkyawa ajin farko kuwa. Sai dai tsananin farin cikin yau kawai ta samu wanda ya ce yana son ta, ya sanya kai tsaye ta amince masa ba tare da gaddama ba. Da wannan za mu ce sun dan taɓa soyayyar da Hafi take ganin kamar tana son shi yanzu. Bikin Fi da Muktar ya rage saura kwanaki 7 kacal. Yau ma zaune suke kan kujerun falon gidan Zuhura. Zuhura ta zauna sai zuba take. Kin ga wannan? Sunanta gumbar uku bala'i. Ranar da na fara shan ta ranar da ya mallaka min kyautar mota. Style ɗin kwanciya da muka yi a ranar sun fi 10. Kin ga na farko da ya kwanta na hau kansa ina. Dafe mata baki dai ganin Dr. Hisham na nufo su, ta warce bakin. Ke fa kina da abin haushi wallahi, ki tsaya ki ji mana.
Gyaran murya a dole dukan suka nutsu. Bayan sun gaisa ya ce Zuhura ta same shi a ɗaki. Kallon ta yi sosai. Zuhura, wai sai yaushe zaki girma ne? Ba kya ganin ni kamar kina zama min da kima ne a gurin Fi? Ina yawan sauraron hirarrakin ku, ina kuma jin kina fallasar da sirrin shimfiɗan mu. Ki sani haramun ne, ba ma san ce ba kyau ba. Tunda ki san baki da girma sai na jikinki, baki da wayan da muke kallon kina da. Ranar ina jin ku kina gaya mata girman sanda girma na. Ko kunya ba kya ji har kina auna mata da rolling pin ɗinki. Ai ina jin ku. Sai ta dinga kallo na ga da kaya a jiki amma tsirara. To daga yau dai wallahi kan kuma jikin gaya ko wani zance irin wannan ba Fi ba. Turo baki tai. Fi ƙawata ce dakta, idan ban gaya mata ba wa zan gaya wa? Takeici ya kama shi, ni zaki gaya wa, ya faɗa cikin tsawa. In ƙara jin wannan shashancin wallahi sai na sassaɓa miki. Ƙara narkewa tai. To kai haƙuri dakta, ba zan ƙara ba insha Allah. Bai ce mata ƙala bai juya toilet. Ya kula so take ta tarwatsa wa Fi kai gaba ɗaya. Yana tsoron abin da zai je ya dawo game da wannan shigararren surutun da Zuhura take da shi. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na uku. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.